Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Kun dawo kun samu na ɗan matse.
Eh, kama ai na ga ka warware.
A ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Eh.
To ni ma Haruna, wani abu da nake gani ko nake dubawa shine cewar dangane da aure na musamman 'ya'ya marayu.
Na'am na'am.
Shi ka san duk wanda aka ce maraya, to fa an san an shiga wani hali. Ire-iren su ne zaka ga ana ta sa auren, babun ta sa sai ai ta ɗagawa.
Haka ne.
A sa auren a ɗaga. Wani ma a samu marasa haƙurin muzuga su je su zuga. Ya ce ya fasa ma.
Shikenan. Dama Allah bai ba.
Eh, da duk ana samun wannan.
Yawwa.
To amma ni sai nake ganin cewar maimakon a kai ga can ɗin, kai da ka ga yarinya Kana so, kuma yarinyar nan ka tabbatar marainiya ce, ko iyayenka sun san cewar wancan wanda ya riƙo tsakani da Allah dai ya ɗauka ne, amma ba marainiya ce.
kana so. Gaskiya ne.
Ni sai nake ganin me zai sa irin wannan ba za a dinga zama ba ne. Kai iyayenka su zo su zauna da mariƙan ita wannan marainiya, a tattauna hanya ta maslaha yanda ba takurawa, a yi abin da ya sauƙaƙa.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Tunda dai kai matarka ce, kai ka gani daman kake so, kai za ka zauna da ita.
Haka ne.
Na ɗaya, idan Allah ya sa aka samu maslaha, ɗan a gwargwado abin da Allah ya sauƙaƙa aka yi auren nan, ta tare a wurin gidanka, matarka ce. Magana ci da sha, suturar da za ta sa da kula da iliminta da na addininta da sauransu, kaga duk suna wuyan sa.
Shi a wuyansa yake. Gaskiya ne.
To ni sai nake ganin inda za a dinga samun dama ana irin a zo a zauna a nemi maslaha, maimakon a sa ido kawai, mu da muke gefe maƙota, mu ma mu shigo mu ga wace irin gudunmawa za mu bayar don abun nan a yi shi cikin abun nan.
Za a ba da, eh. Eh.
Saboda ka san wata matsalar ita ce, yayin da aka ga fuskanci cewa yarinyar nan marainiya ce, wataƙila shi wanda ya ɗauka ɗan uwan iyayen nata da take wajensa ba mai ƙarfi ba ne, kuma amma bisa ga dukkan hasashe suna buƙatar lallai fa su ma sai an yi musu irin wannan kaya na gani na faɗa. To kaga akwai matsala. To amma idan aka fuskanci cewar yarinyar nan marainiya ce, Allah ya kawo mata manemi, ga shi shi malam wane ma ya zo ya gaya mana ga yanda mahaifin yaron nan ya zo sun zauna, ce to tunda yarinyar nan dai ga shi halin maraici take, kada mu takura, kada su ma ba matsantawa za su yi ba, abin da ya sauƙaƙa a haɗa a yi auren nan ba tare da an samu wata matsala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu ma da ya zo ya gaya mana sai muka ji daɗi a rai.
Haka ne.
Wallahi ka gani da malam wane ma sai muka yi tunanin mu ma bari mu ɗan samu wani abu mu taimaka.
Gaskiya ne.
To kaga in za a iya samun irin wayannan, to za a ga cewa su kansu marayu ɗin nan da ake ta samun matsala a wajen aurensu, Allah cikin ikonsa sai ya ga wata hanya ta fito wadda za a fita daga waccan matsalar.
Haka ne. Haka ne.
Ni kawai abun da na hanga kenan nake magana a kansa.
Ai, a daidai ne, musamman kuma zamanin da muke ciki yanzu.
Shi ne.
Wanda ya zama
Mai uwar ma da uban ya iya, Ballantana maraya.
ya iya.
To.
Kuma yanzu yanayin da ake ciki, marayu sukan haɗu da wani ƙalubale iri iri.
Gaskiya ne.
Wanda ya zama cewa marayu za su haɗu da ƴan uwan uba ko ƴan uwan uwa, Wanda dukiyarsu tana hannunsu.
Haka ne.
Dukiyar marayun tana hannunsu.
Tana hannunsu, gaskiya ne.
Amma sun ƙi bari su tasarrafi da dukiyarsu. Ko da irin wannan maganar ta za a aurar, wani fa sai an yi hoɓɓasa da shi, wani fa sai an kai wa hukuma.
Haka ne. Eh, haka ne. Gaskiya.
Saboda in ya cafki abin, wani ma zai fara ma yin hafzi ake jawo da shi. Sai tankar tasa.
Ana Da ana samu.
Saboda haka zai zama cewa maraya kan maraya ya ƙara samun wani maraici.
Gaskiya ne.
Abin da aka ban masa gashi a hannun ɗan uwan mahaifi ko ɗan uwan mahaifiya, amma ya ƙi yadda a yi abu. Yanzu misali na harkar kayan ɗaki ko wasu abubuwa da suka na auren, ana ta kikikaka ci.
Haka ne.
To balantana kuma wanda dama ba a ban masa komai ba, da magana cewa in aka samu wannan, kaga dole wata maslaha sai ta shigo.
Eh, shi ne.
Shi wanda zai aura da kuma su wanda za su aurar.
Haka ne.
Haka ne.
Yana da kyau a ce a samu irin waɗannan abubuwan a wannan yanayin da muke ciki, domin shine maslaha.
Kuma Kuma kaga shamaki tsarin, kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa, kamata tun da aka fara ɗin, tunda dai yarinyar nan mareniya ce, amma dai duk da za a zo magana ai akwai shaƙiƙanta ko ya ake cewa waliyai.
Gaskiya ne. To. Haka ne.
Shi namiji da yake da wakili ko akwai waliyai wanda ke shi ma dai an san ba mahaifin, ko da suna da rai ba mahaifin ba ne zai zo.
Haka ne.
Gara ita in za a je za a iya zuwa har da mahaifin, amma in babu su ƴan uwa wanda yake su suke da haƙƙi a kansu, su ne su zo su zauna. To tun a nan alhamdulillah, dama yanzu ba a wannan zamanin da ake ciki, duk mai ƴa mace fatansa, in dai mutum ya san abin da yake, mutumin kirki ne, ba jari ba ce, fatansa Allah ya kawo mata mutum mai mutunci wanda zai riƙa mai ƴarshi. Ba wanda bai san ƴarshi ta ji daɗi.
Gaskiya ne.
To ba dukiya za a kalla ba, wani zuciya ce, wani da dukiyar ba zuciyar, zai zo ya yi ƙarya baja baja baja. Ai idan an yi, ana yin abin ya fahimci akwai matsala, ya fara kama kama mu kaza kaza, komai komai kaza, mu ne za mu yi auren, mu ne kuma za mu yi kaza, nan gaba ma mu ne za mu riƙa kai musu abin da za su ci can gida ma kenan fa. Wani abin da fa zai fara tunani kenan. To amma kamar yadda Malam Muhammad ya faɗa, a zo a zauna a yi maslaha. Wane yarinyar nan mareniya ce, mu kuma gashi mu ma yanzu kowa da nauyi a kan shi, mu ma muna da wanda za mu auren namu wanda yake inda muna da yanda za mu yi daidai da duk za mu iya haɗa mai musu komai.
Gaskiya ne.
Saboda haka in Allah ya yi abin nan, tunda da ba mu mun san ba wani abun mu aka hango ba, a'a, yarinyar nan ita aka hango. To za ku iya gaya wa yaron nan ba mu da yanda za mu yi, amma ya tsaya shi duk abin da zai yi iya na ƙarfinsa, gidansa ne, ɗan abin da Allah ya hore, in ma yana da sarari, inda dama yanzu samari yanzu wani in ka je ka ga ɗakin shi kafin ya auren, ai ko ta amarya ba ta samu.
Ƙwarai kuwa.
Malam Muhammadu ya samu ɗan gadonsa ya tsara mata komai.
Haka ne.
Mu kuma kamar yadda abu a mabuɗin abin nan, mu kuma za mu yi ƙoƙari abin da Allah ya hore mana za mu yi, amma wajen sha'anin sutura duk a rangwanta, ya yi mata ɗan iya abin da za a yi, tunda dai matar shi ce, zai zo su zauna. To idan aka samu wannan kuma sai a yi wani abu har ila yau. To ke wance uwar yarinya kenan, ki samu yayanki ko ƙanwarki, ku ɗan tantauna, ku je ku samu uwar yaron nan, ku gaya masu za ku zo, ko kuma a'a su ƙila su ce za su zo godiya kafin bikin nan, ka san ana mata na haɗa su zo. To in an zo, mai ne in sun zo da yawa, bayan an gama magana haya haya an abin da za a yi, ku nemi kuna son za ku keɓe da manyan, mahaifiyar yaro, yatta, ƙanwata, yan uwa dai wanda yake wa'annan ba za su ji haushin cewa an ware su ba. Abin da ya sa muka kira ku, kun dai san yarinyar nan marainiya ce, kuma iyayenta ɗin nan maza kowa yanzu a wannan rayuwar ta kanshi yake. Saboda haka tunda mu da ku ƴaƴanmu ne a gabanmu, ba abin duniya ba, arziki kowa da arzikin da Allah ya mai.
Kila a nan gidan za ta zo ta haifi mai arzikin.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai.
Eh?
Ƙwarai ma.
Saboda haka mu tsaya mu yi abin da za mu fita wa junanmu kunya. Ba mu da wani abu a wurinmu. Kuma kun ga abin kunya ne da muke jin a rediyon nan ana zuwa ana cewa wai kayan aure sai an matsa ko ƙaramar hukuma ko wani kawunsila ko wani da tajirai da kansu, wani ne ma yake haɗa auren yayi.
Ƙwarai kuwa.
Wani ne kuma in daga wani wurin aka zo nema shi zai ci to ya ta ce wance wance yarinya kirki ce, kullum za ta wuce sai ta ga yadda muna yarinyar nan kullum daga makaranta sai kaza, kuma tana jin kunyar mutane, yarinya ce mai kunya. Wani ma sai ya yi a unguwar. To duk yanzu abubuwa ba za a ce ba su ba, gaskiya rayuwa ce ta zo.
Rayuwa ce.
Wanda duk kake tunani yanzu kila ba haka yake ba da.
Gaskiya
Saboda haka a yi ƙoƙari da fahimta, ba sai an zo bikin ba an gama magana da maza, mata can su zo suna cewa ya aka yi kaza, ita nan ya ba a kawo mana kaza ba. Amma inda su suka kulla abin da Allah ya hore ko kaka yake ya kawo, kar a matsanta. Mu kuma in Allah ya hore mana abin da Allah ya hore mana da shi za mu zo.
Fahimtar juna. Gaskiya ne.
Dan kamar yadda na gaya maka, wallahi wani in aka kawo mai ma wani gadon, wallahi wani cewa zai gaskiya a jingine shi a sa a sto, tunda dai ya san nashi yafi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka aka yi masana sai a yi lafiya a gama lafiya.
Ƙwarai kuwa.
A da musamman a karkara in aka ce ruwan sama ya sauka,
Na'am.
saboda yanda ake da tsari na taimakawa juna, daga inda aka ce ruwan sama ya sauka da sharar gona da aiki, sai an fara duba ƙungiyar samari ne matasa da kuma majiya ƙarfi waɗanda ke so kuma yayyan matasan. Haka za a haɗu, waye kurkunu ya kayar bana ba zai iya aiki ba, sharar gona bai samu yayi ba, wace ce aka mutu aka bari da marayu kuma ga gonakin suna da shi. Haka za a bi sai an je an gyara musu gonakinsu an gama shuka, kana mutane su zo su shiga yin nasu. Su kuma maƙwabta wanda bai da ƙarfin da zai fita a yi da shi kuma ba yaransa waɗanda zai tura a je a aikin, su kuma kawo kwanon dawa, wani ya kawo kaza, wani ya yau ɗan wake a kawo, wani a kawo dambu, haka za a je a gama masa aikinsu cikin raha. To haka waɗanda Allah ya hore ma unguwa, tajirai ne, malamai, masu mulki, haka za a taru komai ana kula da yanda rayuwar marayan nan suke. Musamman a ga 'yar yarinya wadda take tana da ƙoƙari zuwa islamiyya, ba ta da fitina, tana jin kunyar mutane, duk inda ta iske mutane sannun ku kaza, kullum tana cikin kamala. Wallahi wani ma cewa zai a bashi ya ba ɗansa. A tare a sai dai an ga an rufa musu asiri ba su tagayyara ba. To ballantana nan birni wanda yake ga ilimin, an san yadda ake taimako, kowa san yadda da ake taimaka a nan cikin biranen.
Gaskiya.
Eh, muna jin faɗi manya-manyan tajiran nan, ba ma marayu ba, a'a, mutum ma aka yi mai haihuwa aka ce idan aka je aka ya goda amalanke ce yayi kango, sai amalanken za a baka je ka sa buhun gero ka zuba itace ka kai gidanka. Makullin da amalanken suna gunka sai ran da aka yi 40 iccen ku ko da ɗauka za ka yi ka riƙa saida, haka za ka zo ka ɗiba ka yi gida. Ba ruwansu da ko sayowa ma kake kai duk abin da ka yi don kanka, sai ran da aka yi 40 za ka dawo ka aje kura ka kawo mabuɗin. Mabuɗi ne na kango ya fi 100. Duk labari ake ba mu da yake daga ƙauye muka zo.
Haka ne.
To to kaga yanzu abubuwan da ya kamata yanzu a zo a bazama kenan.
To ai Malam Haruna,
ana ta bara gidajen rediyo.
To.
Za a yi wa yarinya aure an kaza an kaza.
To.
Amma
To yanzu sai mu tafi bayan auren.
Eh, a ai mafitar Malam Muhammadu.
Eh, to ai mafitar.
A ai mafitar yanzu tunda maimakon ai ta zuwa yawo gidajen rediyoyin nan. Ai shine ya kamata a riƙa samun maslaha. Maslaha.
Eh, to ai gaba ga ta duk mun tattauna ta ba yanzu.
mata su zo su abin na'am.
Amma kusan ce ba mu ta maka ka datse. Har yanzu dai ni dai ina kan mu al'ummar unguwanni game da ƙarancin kulawa da marayu.
To ai shine na gaya maka.
Wancan abun na baya wanda alhamdulillah zumunci ne da kyautatawa irin ta mutanen baya. Nake so su na wannan ƙarnin ne yanzu. Ban ce ba a yi ba.
Eh, ba Eh, ana yi.
Ana yi. Amma so nake a ƙara ƙaimi. Ya zama na cewa duk unguwar da yake akwai maraya, kafin ma a zo maganar auren ita marainiyar, ina fatan al'ummar unguwar su sa ido a gidan marayun wajen kulawa da me?
Tarbiyya.
Tarbiyya. Iliminsu, Lafiyarsu da abin da baya, saboda wani lokacin akan ɗan samu ƙarancin kulawa ga su iyayen ƴan uwan mamacin. Ƴan uwan mamacin.
To ƴan uwa dai, in dai mutum yana da haƙƙi da ƴan uwa da wanda suke Allah hore ma suna unguwa, ai mutum da ya san shi ma zai tafi.
Gaskiya ne.
Kuma idan mutum ya kyautata wa na wasu, Shi ma za a yi wa nashi.
za a yi wa nasa. To abin da nake so wannan mutane mu zama cewa
Wannan an daɗe kullum cikin shi malamai suke, musamman gidajen rediyon nan da Allah ya ba mu yanzu da gidajen talabijin, ana nan kullum aiki kenan. Kawai mu tafi magana da Malam Muhammad ya faɗa.
To shikenan.
Da kowa ya sani in aka zo tun daga magana abin nan, su iyaye mata da kakanni da yayyen iyaye, za a zauna a ta gaya wa yarinyar, to wance kin ga dai wance ta je ta zauna lafiya, wance ta te tun da shekara kaza kenan ba mu taɓa ji ba, ga yanzu 'ya'yanta kaza.
Ƙwarai ma kuwa.
Saboda haka ki kama bakin kar ki riƙa faɗin, ki zama mai kunya, kar a riƙa jin surutai, abu kar ki riƙa tonawa mijinki asiri. Abin da kuka yi da mijinku daban, in ya maki ki yi haƙuri. In kika ga ko da ke maki kika ga ya dawo yana fushi, wani kai haƙuri, Allah baka haƙuri, ni ma da kai man sai kuma ni ne za ka yi fushi da ni, idan kai fushi da ni da wa zan ji? Duk a kokkoya mata wannan.
Irin wannan.
Eh, amma ba fushi ba.
Da kuma hana taɓa kayansa da ya shafe shi.
Shine ai riƙe amana ai da mutuncinta da dukiyarsa da komai, ai dole ta kula da shi.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma an samu saɓani, kar ta riƙa tona masa asiri, domin ka san malamai sun sha ba mu kisa Annabi Ibrahim. Ya zo gidan cikin 'ya'yansa, ko Annabi Ismail ne ko waye, bayan ya shekara da shekaru, shine ya zo a siffar tsoho, ya sallama, matar ta fito, ya ce mai gidan na nan? Ta ce a baya nan. To yaya kuke? Ce ka ai muna nan, zaman sai haƙuri, kaza kaza kaza, ta faɗa abubuwa. Ce to Allah sarki, Allah sarki, idan ya zo ki ce wani dattijo ya zo, amma ya ce can da ƙofar gidansa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Shikenan zuwa can bayan ya tafi, mai gida ya dawo.
Ka ji magana mai harshe mai
Kaza, ai wani dattijo ya zo, kaza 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 kaza, mai tambaye tambaye duk ta gama. Amma daga ƙarshe ya ce to in ka zo in ce yana gaida kai, kuma ka canja ƙofar gidanka. Ya haka ne, ce to ƙila kin yi suɓutar baki, saboda haka ce ai in rabu da ke.
Hikima ta annabawa.
Saboda haka ba wani rufe rufe. Bayan ɗan lokaci kaɗan, kan tsare muku wurin, aka sami 'yan shekaru kuma ya dawo ya iske wata matar. Ta fito ta gayar da shi, bata dai gane ba, a je a kawo ruwa, ta kawo mai ruwa, ta kawo abin nan. Ce ya kuke? Ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna zanne cikin kwanciyar hankali kuma lafiyar mu lau. Yanzu ma haka ya tafi nemo mana rufin asiri. Ba dalla, ba dalla. In ya zo ki ce na ce ya ƙara inganta gidansa, ƙofar gidansa.
Allahu akbar.
Eh, ai ƙofar wai shi ne sirrin gidan. Eh, baka ji ba wanda mutanen da suke cewa raga tufaniya asirin mai ɗaki?
Ɗaki ba.
Eh, abin da ake yi, to ai kaga mace ita ce asirin gidanta.
Ƙwarai da gaske.
To mutanen kirki har yanzu, ba wai mutanen da ba, suna koya wa 'ya'yansu yadda za su zauna lafiya.
To ai Malam Haruna, Yawwa, to abin da nake so da mu magana ke.
Haka shi ma namijin. Haka shi ma namijin za to kan da me.
Saboda ai su iyayen kirki a baya, kamar yadda ake wa macen nan, haka kai ma angon sai sun zo an zaunar da kai.
Ƙwarai ma kuwa.
Sai an ma wannan duk nasihohin da aka yi, irin wanda aka yi wa amaryar nan, kai ma haka za a yi ma.
Da aka yi ma irin wanda Gaskiya ne.
Yanzu wannan baiwar Allah matarka ce, a ƙarƙashin ka take. Kai ne cinta, kai ne shanta, kai ne Tufafinta, kai ne ibadarta, iliminta.
Tufafi. Ƙwarai ma.
Kuma ba wulaƙanci a tsakanin
Babu.
Riƙe amana.
Ba cin mutunci.
Kuma kai haƙuri, kai namiji ne.
Amma ita amana ce, kuma kai ne mai haƙuri akan duk abin da za ta kawo ma na ba daidai ba.
Eh, tunda kai ne namiji.
Kuma kada ka kuskura mu ji wani labari ka zo ka gaya mana wai matarka kaza kaza. A'a, ka duk yanda za a yi, haƙurin da ka ga mahaifiyarka da mahaifinka suke yi, to kai ma shi za ka jarraba yi. In Allah ya yarda za ka zauna lafiya.
Gaskiya ne.
To duk ɗan kirkin da ya ɗauki wannan, shi ne za ka ji an ce ai wane tun aure yau wajen shekara 30 har yanzu tare suke.
Da wasa ba a taɓa saki.
Eh.
Ba a ce ko ba ta yaji.
Ba a ce Ƙwarai da gaske.
Ba ta taɓa yaji ba.
Yanzu kwanan na ji ana cewa wani dattijo shekara su 70 da matar shi.
To ka gani?
A nan Kano.
Eh.
Eh, shekara 70.
Ƙwarai kuwa.
Har da motsi. Eh.
A wannan shekarar.
Kuma ka san dai Kuma ai ka san dai ana zama.
Babu saki mai yawa, ba yaji.
Ba taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
To amma yanzu Malam Haruna, sai ka tarar cewar fa yaya aure ba zai mutu ba?
Da yawa suna da tarihi.
To Yanzu ina mai gaya ma ban da sai ka ba lafiya. Allah, wani auren za ka shi wata 8.
Ai shine ai
Wata 8.
To yanzu dai duk ba mu fata.
To a Ai shine ma
Ka gane ko? Eh, ai so gyara muke so. Malam Mamadu.
Dama.
Malam Mamadu.
Na'am.
Akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke tasowa, za ka ga yana zaune da matar shi lafiya.
Haka ne.
To akwai mutane masu gida wanda zai tattara matan 'ya'yansa ce, to yanzu kun baro gidajen ku, ni ne uba.
Uba.
Wanda duk aka yi ba daidai ba, in ta ga ba za ta iya haƙuri ba, zai gaya musu riƙa haƙuri yana da kyau.
Ta zo
In ta ga ba ta iya haƙuri ba, ni a zo a gaya mu. Kan ma ku gaya mata a samu wani abu.
Masa wata matsalar ba.
To wani idan aka gaya mai, in ya kira ɗan sai ya mai nasiha da magana mai daɗi, dan kar ya je ya ce matar ta sare gun babansa. Ba faɗa ake ba.
Ta kawo ƙararsa.
Eh, in ma kana yi wa ɗanka faɗa, ka bari. Matarka in ta zo ta gaya, matarsa in ta zo ta gaya maka abu, ka kira ka, wane, yarinya nan fa yanzu mu ne iyayenta.
Gaskiya ne.
Kuma kaga tana da hankali, maimakon in an mata abu ta je ta gaya iyayenta, mu take gaya ba. Saboda ka yi haƙuri. In ma baka da shi, to ka riƙa yi mata magana mai daɗi. Su mata suna son in babu da wance, in kaza kaza babu, in ma ba za ka, in kana son ma ta ji daɗi, ce ki ara kiman. Kuma kar ta zo ka ce, ah, yaushe har kuɗin ke kai kaza. Dan duk abin da ka sani yadda take, ku riƙa gudun zuciya yadda za ku ɓata juna, sai a daɗe. Kuma ran da saɓani ya zo aka yi kuskure, ko bata baka haƙuri ba, yi haƙuri. Wancan bai kamata a ce kiman kaza ba, kiman kaza, to ai ni ma kai man kaza, ba fushi. To shikenan, ni dai ba zan koma ba, amma da Allah a daina kaza, kuma kan wanda ya ji.
Gaskiya ne.
To ban a zo a fara samun yara. To akwai matsala babba, Shamaki, akwai matsala babba. Daga inda aka ce yarinya ta kai shekara 2, shekara 3 bata haihu ba, yan uwan mijin shi kenan kuma Ai kaza, a ai ba gori ba, ai kaza, ai kaza kaza kaza.
Sai gori.
Duk iyayen da yake son matar shi, yau a kawo wannan magana, gobe a kawo wannan, jibi a kawo wannan, nan ma sai an samu matsala. Ko kuma aga shi bai damu da wannan ba, sai a koma sai a riƙa yi mata habaici kamar ita za ta kawo.
To ai kuma Malam Haruna, duk ma bayan wannan habaicin an ga ba an ga ta haƙura.
Sai mun gyara wannan.
To shi kuma sai a koma kansa cewar lalle sai ya ƙara aure.
Ya ƙaro wata.
Lalle sai ya ƙara
Ai yanzu zamani ya zo, wannan duk sai da sarari, da ne ake wannan.
A'a.
Yanzu
Suna yi.
To kyauta za a bashi?
A cikin yan uwa za a ce je ka ga yan gidan wancan nan, je ka, ko ɗan gidan wane je ka.
Ita a kanti za ta sau ɗan?
To ai wayan da za a yi dai a ga cewar dole ke sai an bakanta miki, tunda Allah bai baki haihuwa ba.
An bakanta wa. Kuma wani matsalar ma ba mai lafiya.
An yi shekaru.
Wata matsalar ma ai daga shi ne.
To.
Ba su sani ba. Da watan za ta shigo sai kaga kuma Allah ya nufa an ƙara ganin hakan akan yadda aka wata din.
Ƙwarai kuwa.
Da za ta fita ita kuma ta tafi gidan wani, sai ga kuma ita kuma ta samu.
Ta haihu a can ba.
samu
To kaga irin wannan ma in ta zo ai shawara ake bada, tunda ga dama sai a je asibiti, kuma bayan asibiti a zakar ɗin nan.
Insha Allah.
A na ce gaya wa Allah.
Ƙwarai ma.
Gaskiya.
Ana ce gaya wa Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A yi azumi a wurin buɗe baki, a roƙi Allah abin da ake so. Shine fa mai badawa.
Gaskiya.
Shine bai neman gun kowa, kuma bai neman wani abu dan ya baka.
Gaskiya ne.
Bai neman wani abu gunka banda biyayya da bin farallansa da sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam.
A wajen bayansa, Kura.
Wannan dole ya kamata duk mu farga wa'annan abubuwa suna ɗaya daga cikin wa'anda suke kawo shiga matsala.
To, Ni dai ina ganin cewa ba wa kutama. Dole ya zama cewa mutane sai mun gyara halayenmu. Mun kula wajen neman auratayya.
Haka ne.
Mun bi duk irin hanyoyin da za a bi abun nan ya inganci.
Haka ne.
Abun nan ya zama cewa an daɗe ana tare, ana zaman abin shi.
Na'am.
Har in dai ba za mu bi ba, to gaskiyar magana ba fata ake ba. To za a ci samun kurakurai da abin dai da ba a so din na rabuwa da iyalin.
Gaskiya ne.
In dai ba za a bi wancan ba.
Gaskiya ne.
To mu dai muna ganin cewa ya kamata dai mu koma mu gyara hanyoyinmu da muke bi wajen gabatar da auratayya da kuma abu, saboda wani abun dai bin binciken nan yana taimakawa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Yana taimakawa.
To Malam Mamadu.
Na'am.
Sai kuma su ma alƙalai su dawo da tsari irin yadda alƙalan muke yi da.
To.
Tunda dai yawanci za ka ji an ce an tafi kotu.
Eh, haka ne.
Alƙalan da sun san sakin aure, rabuwar aure tana yiwuwa. Amma Allah ma an ce baya so.
Gaskiya ne.
Ko ya yarda farilla ce, wajibi ne ku tsaya a gasa juna. To amma fa baya so.
Haka ne.
Shi yake.
Saboda haka za ga da idan mace ta kai ƙara, Ai ka san dai da ta taga ake leƙowa, ba yanzu da ake yin ketir mu zo ga ki ga ta.
Ƙwarai kuwa.
Ke wance ga mijinki. An riga ta malam a raba mu, dama duk an gaya mata, ko da yarinya ce kuma ko da mutum ne karkara ce, an gaya mata. In alƙali ya ce ga mijinki, ce a raba mu. To kai kaji ta ce a raba ku, to shi kuma za a gaya mai in an ga dama za a gaya mai, ko ba ka santa kana son ku rabu, kar ka ce a raba ku. Ya ce an riga ta bara ina bi ku, kana faɗin haka ya alƙali ce na ba ku sati 3, ke ki je ku daidaita, kuma kar ki kuskure in ji labarin ya zo gidanku kin ce ba za ki fito ba. To amma idan ya kuskure ya ce ai mata abin da take so, sai alƙali ya shiru, sai ya ce kurmi a tafi da shi sati guda.
Ƙwarai.
Ki je ki zauna gida. To sai an dawo an gaya mai ya zo ya tuba, to ke na ba ku sati 3, ku je ku yi ƙoƙari ku daidaita, in Allah daidaita ku, in ba ku daidaita ba ku dawo, in kun daidaita ku yi zaman ku.
Ƙwarai.
To yanzu ko da ana samun matsala yanzu alƙalai su daure a dawo da wannan, inda dai yawancinsu ko da dai a majistare ne yanzu ga ana da ilimin addini.
Gaskiya ne.
Yawwa. To sai na ƙarshe ni wanda zan faɗa, Malam Muhammadu, ko da za a ƙara wani abu akan wancan. Na ƙarshe, mu koma mu ji tsoron Allah. Ana rabuwa, bayan da za a ce fa aure ba zai mutu ba, kuma bayan da za a ce ba za a mutu ba.
Shine farko.
To ƴaƴan da aka bari a riƙa riƙewa amana.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
A daina barin abubuwa suna faruwa a sakamakon uwar shi ba ta gidan.
Gaskiya ne.
A sa ya je ya shiga hanyoyin da zai zama mutumin banza, shi ya nemi auren ma a hana shi. Kuma ya ga duk duniya kawai an tsanai.
Gaskiya.
A haɗa shi da uba, a haɗa shi da ƴan uwa, a hana shi sakat, a hana shi abinci, a hana kaza. In ma mace ce a yi mata haka, wanda har in ta samu falliya a je a samu matsala. To wa'annan abubuwan in Allah ma ya kawo su ma wa'anda duk aka bari ko aka mutu aka bari ko aka fita aka bar musu, sai sun ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Dan wallahi duk abin da mutum ya sai ya ja iske shi.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
In kuma ka gama wulaƙanta yaro Allah ya mai arziki, ka zo kai ta jin kunya. Dan mun gani an yi. An ba yaro wahala, an ba yaro wahala, ya je arziki kuma ya zo
Ana yi faruwa ga
Ya ce ɗanmu ne.
kin fi jin daɗin shi.
Ɗanmu ne zaka ji.
Waɗansu masu hankalin su yi kuka su nemi gafara.
Inna lillahi.
Eh, ana an yi. Wallahi Malam Muhammadu, insha Allah, amin.
Bari mu tashi mu je mu yi sallah.
An abin nan ne?
Na ji kira.
To.
Ai ka ga ba sai na duba lokaci ba.
To haka ne. Haka ne.
Eh, a tunda aka kira ai magana ta ƙare.
To Malam Muhammadu, sai Allah ya kai mu.
Ai
Eh to, tashi zan yi. A yo ai yanzu, a ai yanzu ba a yo ai ni ma ba na
Nan
Kakka zo
tunda na san yanzu
gida za mu
kakka zo sai ka riƙa haka kana dawo bango za ka tashi.
Tunda masallaci za mu tafi ai ba na zauna ba.
Kakka zo kana dawo bango.